Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku daga ɗakin shirye-shiryenmu na Dimokuraɗiyya TV. Muna ɗauke da sabon shirinmu mai suna Ni'ima Dai Mata, wanda za mu riƙa kawo muku shi kowane mako insha Allah. Wannan shiri yana ilmantar da mata yadda za su gyara jikinsu da sauransu. Wannan shiri zai amfani mata da har da ma maza gaba ɗaya. To, yau abin da muke tafe da shi, wannan haɗi shine na muke kira da bita zaizai. Bita zaizai wani haɗi ne da zai ba wa mata su gyara jikinsu ba tare da sun kashe ko sisin kwabo ko kuma sun yi amfani da wani abin da zai cutar da rayuwansu ba. Wannan itatuwa ne za ki siyo ki haɗa kayanki a gidanki. Wasu itatuwan ma muna da su a gida ba tare da ba sai mun fita ba. Kuma wa'innan haɗin kaya ne na natural haɗi da za ki yi amfani da su. Bari mu je kai tsaye cikin shirin. Shirin da yake kawo wa mace ni'ima, ko da a ce irin matan nan ne da ba su da ni'ima. Yana ƙara wa mace daɗi idan mai gida ya sadu da ita. Kayan da zaki nema na wannan haɗi ba wasu kaya bane masu wahala: saiwan kankana, saiwan zogale, kanumfari, mazarƙwaila da kuma zuma. ‘Yar uwa, in kika samu wa'annan kayan, ga yadda zaki amfani da su. Zaki haɗa su ne guri guda, ki tafasa su. In sun haɗu sai ki tace. Bayan kin tafasa su kenan, sai ki tace. In kin tace, sai ki mayar da ruwan a cikin tukunya, sai ki zuba kanamfarin da kuma mazarƙwailar. Idan ya samu 'yan mintuna, kamar ko mintuna 5 haka, kin ga zai narke, sai ki haɗa da zuma da komai ki sha insha Allahu. Ki sauke, ki tace kayanki, ki haɗa su, ki aje ko da a fridge ne ko da abin nan. Amma wasu na san sun fi son da ɗan zafi zafi, za ki yi ruwa sosai ko da ba ki da wannan ni'imar. Duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen shirinmu na yau, sai ku tara wani makon in Allah ya kai mu. Za ku iya samun mu a shafinmu na Facebook, Twitter, TikTok Dimokuraɗiyya and shafinmu na page www.dimokuraɗiyyatv.ng. A madadin shugaban wannan gida Mustapha Haruna Khalifa da wanda ya sada ni da ku Umar Muhammad, ni Jamila S. Aliyu nake cewa mu haɗu da ku a wani makon in Allah ya kai mu.